Wajen bin Allah, kuma baya tsoron zaluncin azzalimi wajen yin addini da kyau ko yin karatu don ya bauta ma Allah da ilmi. Misalin wannan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr al-Ghifari ya zo gaban manzon Allah ya musulunta. Yana musulunta da ya rabu da Annabi sai ya je gaban Ka'aba, sai ya samu manyan kafirai na zaure, da ya kalle su sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Suka jibgai, suka sumar, suka watse, suka bashi, iska ta kada shi ya miƙe, ya zo gaban manzo Allah nan an kubure, baki a kumbure, goshi a kumbure. Annabi ya ce na ce da baka bayyana ba. Ya ce ai sai yanzu na ji zan yi addinin, gobe ma zan je in bayyana, so nake daga rayuwa in mutu sai in tafi gaban Allah ina mai amsan kyakkyawan tarba. Ka ji siffan matashi. Ba kai ka zama jarimi ba wajen sanya ma al'ummar anguwa tsoro, ba ka zama kayi fice ba wajen al'umma na firgici da kai, duk wanda ya ganka yana tunanin makomar dukiyarsa, yana tunanin makomar yarsa budurwa, yana tunanin makoman gidansa in an je anguwa, yana tunanin makoman abin hawansa, yana tunanin makomar dukiyarsa da wayarsa. Kar ka zama haka, ka zama kai jajirtacce ne akan abin da ya shafi addini da gyaran al'umma. Ƴan uwa masu girma, haka Yasir ya kasance. Abu Jahl ya ce kai Yasir, mu muka rene ka, kai bawan mu ne, an ce Muhammad ya zo da addini ka bi. Ya ce ƙwarai. To za ka fasa ko ba za ka fasa ba? Ya ce wannan ai kuskure ne, ai yanzu ma zan yi addini. Ya ce to zan kashe ka. Ya ce babu matsala, daga kisa kuma sai me? Dan uwa ka ji siffan matashi. Abu Jahl ya sa dawakai guda biyu tsinanne la'ananne, ya tsinka shi, yana ji yana gani aka tsinka shi, kuma bai fasa cewa addini ba. Ya dawo ga matar Sumayya ya ce kin ga yadda ne da mai gidanki, zaki dawo? Ta cewa ai so nake in tafi a hanyar da shi ma me ya tafi, zan fa kashe ki. Tace sai mai bayan kisa? Ai sai aljanna kuma. Dama kafin ai musu azabar, annabi ya zo ya samu an daddaure su, bai da ƙarfin kwance su, ba zai iya ba. A lokacin musulunci bai ƙarfafa ba, ba a da magoya baya da yawa, ƴan kalilan ne, ba su wuce irga su da in yatsun hannu ba. Annabi ya kalle su ya zubar da hawaye, ya ce sabran ala Yasir, ku yi haƙuri, ku jure, ku tabbata, kar ya girgiza ku, fa inna mau'idakumul janna, in ya kashe ku aljanna za ku, Allah ya ce in muku alƙawari. Jama'a, wanda aka gaya mu aljanna za shi, ina shi ina firgita. Na rantse da Allah, ko mu yanzu a gaya mana muna barin nan aljanna za mu, wani yana iya zuwa titi mota ta yi mai ta taka shi, ma damar takawan motan ba zai sa ya je wuce ba, ko ba za a yi haka ba? Da wannan wahalar duniyan ba gwanda a wuce ba. Allah dai ya samu dace. Ɗan uwa masu girma, haka sabon manzon Allah suka kasance, sun karɓi da'awa, sun tabbata akai, suna matsayin su na matasa. Na daga cikin siffan matashi, matashi a cikin al'umma bango ne mai ƙarfi wanda yake baiwa mutuncin addini kariya da kare kimar addini da tsayawa tsayin daka, ya zama dirka, ya zama garu domin kare aƙida kyakkyawa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi dubi zuwa ga kisar Annabi Yusuf ɗazu, dubi yadda ya gaya musu, har a prison ana wa'azi, har a gidan yari ya dinga wa'azi, ya ce kun ga Allah kaɗai shine abin bauta, ku kyala komai ku kama Allah, za ku samu mafita a rayuwa. Ya kai ɗan uwa matashi musulmi, shin baka yadda ba ga rayuwarka ka kasance kamar ashabul kafin da muka faɗi yanzu wajen ƙoƙarin tsaye da addini da kuma gina shi da tabbata akan addini da da'awa zuwa ga addini? Ba za ka so haka ba? Na tabbata za ka so haka. Ɗan uwa matashi, shin baka gamsu ba ga rayuwarka, baka yarda ba ka zama kamar Annabi Yusuf wajen kare aƙida ingantatta da kuma kira zuwa ga bautan Allah shi kadai da watsi da duk abin da ba Allah ba da abin da bai da asali a addini? Na tabbatar matashi zaka so ka zama haka. Dan uwa matashi, baka yadda baka zama kamar Abubakar wanda ya gaggauta amsan da'awar manzon Allah ba tare da turjiya ba? Na tabbatar zaka so ka zama kamar haka. Dan uwa mai girma, shin baka gamsu ba, baka yarda ba ka zama kamar Umar wajen kafuwa da tsayuwa da jur'a da rashin jin shakkan kowa in dai game da addini ne, da rashin bayyana tsoro in dai akan addini ne? An musulunta, an rasa ya za a fito a bayyana addini. Manzo Allah ya tattara sahabbai zuwa Daru Arqam ibnu Abil Arqam akan Safa, ya ce mu ɓoye a nan mu bauta ma Allah, in mun fito ba mu da yawa za a yi mana tsinci ɗaya ɗaya ai ta kashewa. Ana nan Umar sai ya fito daga gida don ya musulunta. Umar yana gangarowa a hanya sai aka ce masa kafin ka je ka kashe wani ka fara da kanwarka, ai ta riga ka musulunci. Yace wannan ban yadda ba. Aka ce kanwarka ta musulunta.
Ya tafi gida, suka cakushe da kanwan tukunna, ta kafe ta tsaya, ga ta mace shi namiji, har ya kai mata sara, har ya mata rauni, ta ce ka ji kunya, jaruntaka ka ya kare akan mace. Ya zubar da hawaye, ya share mata jini, ya ce yanzu na ji ina son musulunta, ina Muhammad? Ta ce me za ka yi mai? Ce musulunta zan yi, ta san baya ƙarya. Sai ce alhamdulillah, ka je gidan Daru Arqam Ibnu Abil Arqam yana nan, ka je ka musulunta a can. Umar ya nufo ya samu manzon Allah. Ya Rasulullah, na zo in musulunta. Umar ya ce, manzon Allah ya ce dama na yi addu'a akan ka, na ce Allahumma izzal Islam bi ahadil umarain, ya Allah Umar ko Abu Jahal ka sa ɗayan su ya musulunta. Sai Allah ya kaddar musulunci akan Umar ba akan wa Abu Jahal ba. Sanda Umar ya musulunta mutum 40 sun riga shi musulunta, suna gabansa. Da ya gansu ɗaya biyu sai da ya bakin ciki, ya ce ni ne na zama na 41, yanzu haka zan gaya ma Allah ni ne na 41, ni'ima ta zo ban shiga da wuri ba sai daga baya. Ya yi kuka, aka lallashi Umar. Umar ya ce ya Rasulullah, wai me ake a gidan nan? Sai muna bauta ne, muna jin tsoro mulkin Makka ba zai bar mu ba. Sai ya ce alasna alal haqqi ya Rasulullah, shin dama addinin naka ƙarya ne ba gaskiya ba ne? Ya ce wallahi gaskiya ne. Ya ce daga yau an ba zama a gidan nan, dole a fito. Wanda ya san uwar shi ta haifi ɗa ya fito, wanda ya san yana son matan shi su rasa miji ya fito, wanda ya san ƴaƴan shi su yi maraici ya fito. Umar ya tasa sahabbai, ya tasa manzon Allah sai waje. Ana zuwa aka ce Muhammadu har ya fara rashin kunya da tsaurin ido. Ana buɗe ido sai aka ga Umar, ce eh lamarin ba na wasa ba ne. Sai kowa ya dinga komawa ina baya. Umar na sahun gaba, Hamza na sahun baya, dukkanin su matasa ne. Kai matashi mai hukan kai ma addini aiki, sai ya zama kuma al'umma ka kake ba tsoro. Jiya jiyan nan a Kano, jiya jiya a Kano, jiya jiya a Kano, aka tsaye da matashi, ba mu waya, kafin ya ciro waya an sossoke shi an kai shi lahira. Jiya jiya a Kano, duk wanda ya kalli wayar shi zai gani, dukkan wata kafar watsa labarai ta Hausa ta yada wannan labarin. Abin ya taba mutanen Kano matuƙa. Tafiyar shi kawai yake, ba mu waya, ya ce ga su barin baku, ciro waya, kafin ya ciro waya an kai shi lahira. Jama'a me muke so mu zama? Wace irin al'umma muke so mu zama? Ina kwanciyar hankali a cikin al'ummar mu? Kuma duk in an je an dawo a ce matasa, a ce matasa, a ce matasa. Ya kai matashi, ba za ka yi makanka faɗa.